Yin kuskure wajen ka ga wanda ba musulmi ba ka ɗauka musulmi ne mumini, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da ka yi kuskuren kora musulmi a musulunci. Ka je gaba ga Allah da kasawar ka musuluntar da mutum 100 da ba musulmai ba a kuskure, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da ka je ka kafurta musulmi a wurin Allah wanda yake ba kafuri ba ne. Mu duba hadisin Muslim, hadisi na 61. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, man qala man da rajulan bil kufr aw qala adu wallah wa laysa kadhalik faqad hara alaihi ay raja alaihi. Hadisi na 61 musulunci a Muslim. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, duk wanda ya kira dan uwansa ya kalle shi ya ce wane kafiri ne, ko kuma ya ce wane maƙiyin Allah ne, sai wannan kalma ta samu wanda aka jefa da kafirci ko da ƙiyayya ga Allah ba kafirin ba ne, annabi ya ce ta dawo kan wanda ya faɗa. Kana me da wani kafiri, na farko ka sani ka sake masa matarsa, na biyu ka haramta idan ya rasu a ce Allah ya ji kansa, na uku ka haramta a kai shi makabartan musulmai a binne shi. Duk waɗannan hukunce-hukuncen ka ɗora a kansa saboda me? Kawai saboda kyakkyawan mummunan zato a zuciyarka. In ka gaya wani matuƙar shi ba kafirin ba ne, ka sani ta dawo kanka. Yanzu musau na fita a masallaci sai na ga mutane da jallabiya za su wuce, sai in ce assalamu alaikum ga masallacin, sai suka ce a mu ba musulmai ba ne, mu ba mu ma da addini. A wurin Allah na yi laifi? Na kira su ga sallah na yi sallama, amma da bakin su da suka ce su ba su da addini ba musulmai ba ne, na yi laifi? Amma sai na gan su 100 za su shigo, sai in ce a mu ba mu yadda da musuluncin ku ba, ku ba musulmai ba ne. Akwai laifi? Ko mutum ɗaya ne a cikinsu ya zama musulmi ne a wurin Allah, wallahi akan wannan kalma na iya dawowa kaina da na faɗe ta.